An bayyana cewa ɗan wasa Karim Benzema zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda sanarwar kulob ɗin a hukumance ta tabbatar da shawarar ɗan wasan. Karim Benzema zai yi bankwana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wani taron manema labarai a wannan makon. An bayyana cewa Karim Benzema zai bar Real Madrid ne a matsayin ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa lashe kofi a ƙungiyar ta Real Madrid. Sanarwar kulob ɗin ta Real Madrid ta fitar da cewa Benzema ya samu tayin kuɗi don yanke shawarar da ya fi so a kan makomarsa. An bayyana cewa yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na duba yiwuwar bayar da euro miliyan 60 domin kammala siyan ɗan wasa Manuel Ugarte a matakin kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasan. Ba a kammala yarjejeniyar 100% ba tukunna, amma ana ganin ci gaba da tattaunawar yarjejeniyar za ta kammala. Har yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG tana ci gaba da zawarcin ɗan wasan, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Luka Modric ya ƙi amincewa da wani babban tayin kuɗi daga ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Croatia zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har zuwa watan Yunin shekarar 2024. Kuma har ma ya amince ya rage albashinsa domin kawai ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda jaridar Relevo ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa bayan kammala cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Marco Asensio, daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Campos yana tattaunawa da Jorge Mendes akan zuwan Bernardo Silva ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. An bayyana cewa tuni dai aka yi tayin kwantiragi ga ɗan wasan, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta kai tayin kuɗi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City nan da makonni masu zuwa, in ji Foot Mercato. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da zawarcin ɗan wasan tsakiya Mason Mount. An bayyana cewa har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na da niyyar ƙoƙarin ci gaba da riƙe Mount. Amma akwai yiwuwar barin ɗan wasan ya tafi idan har ya matsa lallai lallai sai ya bar ƙungiyar ta Blues. Yanzu dai ƙalubalen da ke gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United shine ya rage ta amince da biyan kuɗinsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta buƙata, kamar yadda rahotanni suka bayyana. An bayyana cewa idan Mount bai tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, tabbas ƙungiyar ta Blues za ta nemi a biya ta fan miliyan 70 zuwa euro miliyan 75 akan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kammala cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan gaba Marco Asensio a matsayin ɗan wasa na kyauta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana cewa ɗan wasan zai sanya hannu kan kwantiragi a cikin kwanaki masu zuwa. Asensio ana tsammanin zai sanya hannu har zuwa watan Yunin shekarar 2027. An bayyana cewa yarjejeniyarsa ta shekaru 4 zai ɗauki albashin euro miliyan 10 a duk kakar wasa. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyoyin Aston Villa da AC Milan sun yi sha'awar ɗaukar ɗan wasa Asensio. Duk da cewa ɗan wasan ya yanke shawarar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma daraktan ƙungiyar ta PSG Luis Campos ya kasance mai muhimmanci domin ganin an cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Bayern Munich da Manchester United suna ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Dusan Vlahovic, wanda a shirye yake ya koma ɗaya daga cikin ƙungiyoyin a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan, in ji Nicolas Sahira. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na neman sabon mai tsaron raga wanda zai fi dacewa wajen gina sabuwar ƙungiyar fiye da dogaro da ɗan wasa David De Gea. Amma abin da ƙungiyar yanzu ta fi mayar da hankali shine siyan ɗan wasan gaba mai zira ƙwallo, ma'ana lamba 9, in ji Bot Telegraph. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mauricio Pochettino a shirye yake ba da tayin wasu kuɗaɗe tare da mai tsaron ragar ƙungiyar Edouard Mendy ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan domin kammala siyan mai tsaron ragar ƙungiyar Andres Onana, kamar yadda Santi GFM ya bayyana. Wasu rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG za ta dage kan neman ɗan wasan baya Lucas Hernandez a matsayin wanda take so a mako mai zuwa. An bayyana cewa tsoffin shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun so ci gaba da riƙe ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa, saboda ba su da wani shirin tattaunawa akan barin ɗan wasan ya bar ƙungiyar ta Munich. Amma yanzu ana ganin makomar ɗan wasa Lucas Hernandez ka iya canzawa tare da samun damar barin sa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus ɗin.
An bayyana cewa tattaunawa tsakanin Lucas da PSG ta yi kyau sosai, amma ba a cimma komai ba tukunna. A nan kuma ƙungiyar Al-Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaba Karim Benzema da wakilinsa domin ɗaukar ɗan wasan a ƙarshen kakar wasa ta bana a matsayin ɗan wasa na kyauta. An bayyana cewa ƙungiyar Al-Ittihad na da cikakkiyar yarjejeniya da Karim Benzema da wakilinsa kan kwantiragin shekaru 2 har zuwa Yunin shekarar 2025, tare da zaɓin tsawaita kwantiragin na ƙarin kakar wasa guda ɗaya wanda zai kai shi zama a ƙungiyar har zuwa Yunin shekarar 2026. Karim Benzema zai samu kusan euro miliyan 150 a duk kakar wasa gami da ƙari. Hakan ya sa ɗan wasan zai zama ɗan wasa na biyu mafi samun albashi a duniyar ƙwallon ƙafa, bayan ɗan wasa Cristiano Ronaldo wanda yake wakiltar ƙungiyar Al Nassr. An bayyana cewa ƙungiyar Al Ittihad na shirin sanar da sanya hannu nan ba da jimawa ba, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana. A nan kuma an tabbatar da cewa an yi tayin ɗan wasa Joao Felix zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokuta da yawa. Kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta yana son ɗan wasan, amma kawo yanzu ƙungiyar ba ta tunanin ɗaukarsa a halin yanzu, saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fi mai da hankali wajen ganin ta dawo da Lionel Messi ƙungiyarta, in ji Mundo Deportivo. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son ɗaukar ɗan wasa Harry Kane ya maye gurbin ɗan wasan gabanta Karim Benzema, ɗan wasan da aka bayyana cewa zai koma ƙasar Saudi Arabia da taka leda. An bayyana cewa ɗan wasa Harry Kane mai shekaru 29 ya rage saura shekara ɗaya kan kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. An bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Daniel Levy bai da burin sayar da Kane ga ƙungiyoyin gasar Premier League, wanda hakan ke ƙara sanya wata babbar dama ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta iya samun ɗaukar ɗan wasan a lokacin kasuwar bazaran nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zarge farashin kuɗin datocinsa.
Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.